Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta sanar da kama wasu da ake zargi 'yan damfara ne waɗanda suka ƙware wajen samar da alat ɗin banki na bogi. Rundunar ta ce an ƙwato injinan POS guda 22, katunan ATM guda 52, jarkokin man dizal guda 8 da wayoyin hannu guda 6. Kakakin rundunar Abdullahi Haruna Kiyawa ya tabbatar da hakan a cikin wata sanarwar da ya fitar. Abdullahi Kiyawa ya ce bayan samun rahoton, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Muhammad Usaini Gumel ya umarci jami'an tsaro da su kasance cikin shiri domin tabbatar da kama waɗanda suka aikata laifin tare da hukunta su. Ya bayyana cewa a lokacin binciken waɗanda ake zargi sun jagoranci 'yan sanda domin cafke Awal Ibrahim mai shekaru 20 na unguwar Na'ibawa, wanda shi ne ya karɓi man diesel ɗin. A cewar kakakin 'yan sandan, waɗanda ake zargi sun amsa laifinsu tare da amsa cewa sun damfari masu ba da mai a gidajen mai na AY Mai Kifi da Aliko da sauran wuraren kasuwanci a jihar Kano.